Kurkuku ne wanda aka gine durakunsa da katangunsa da zallar duwatsun wuta. Ƙofofin gidan gaba ɗaya da katangoginsu an yi su ne da baƙin mulmulallen ƙarfe mai kaurin kamu guda. Tsayin katangar wannan kurkuku kamu 60 ne, don haka duk wani fursuna da yake cikin wannan gida bai taɓa tunanin haurewa ba. Aƙalla akwai zaratan dakaru guda 1,200 masu gadin wannan kurkuku, waɗanda su kansu ababen tsoro ne saboda kwarjininsu gami da surarsu ta manyan sadaukai, domin ido da ido idan kai da su dole sai ka razana. Wai ido ba mudu ba ya san kima. A daidai wannan lokaci fursunoni na tsaye a tsakiyar wannan kurkuku suna 'yan hada-hadarsu kamar yadda suka saba. Wasu suna wasan motsa jini, wasu hira suke yi, wasu kuma suna kai kawo. Dama kullum ana ware musu wani lokaci domin samun nutsuwa. Kwatsam sai suka ji motsin buɗe ƙatuwar ƙofar gidan wacce tsawonta da faɗinta kamu 60-60 ne. Ƙarar buɗe ƙofar ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, kai ka ce wani ƙaton dutse ne yake murginowa da gudu. Ita dai wannan ƙofa ana buɗe ta ne da wata irin na'ura mai ɗauke da kasa da kuma haƙoran mawanin ƙarfe mai jujjuyawa. Dakaru 20 ne ke iya juya mawanin sannan ƙofar ta buɗe tsawon daƙiƙu 360. Ƙofar na gama buɗewa sai fursunonin suka ga dakaru kimanin guda 40 sun taso ƙeyar wani mai laifi wanda aka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa da manyan sarƙoƙi, kai ka ce giwa aka janyo. Shi dai wannan mai laifi ya kasance matashin saurayi wanda shekarunsa ba za su haura 26 ba. Ya kasance kyakkyawa ne mai ƙirar sadaukai. Fuskarsa cike take da murmushi, kawai sai kalle-kalle yake yi yana duba tsawon katangar gidan da kuma tsarin ƙofofi da tagoginsa. Bayan an shiga da wannan saurayi tsakiyar kurkukun, a lokacin aka rufe ƙofar shigowar sai aka tsaya da shi cak, aka fara kallon kallo tsakaninsa da sauran fursunonin gidan. Kowa sai ya tsaya ya daina abin da yake yi. Su dai fursunonin gidan mamaki suke yi kuma suna tambayar junansu. Suna cewa wannan kuma wane taƙadari ne haka har da za a ɗaure shi cikin manyan sarƙoƙi. A saninsu duk wani gawurtaccen mai laifi a duniya idan aka kawo shi wannan kurkuku na birnin Kisra, risina yake yi kuma ya kama kuka da nadama. To amma shi wannan gashi da murmushin shi ya shigo, ko dai bai san masifar da ke cikin wannan gidan ba ne. Wata irin muguwar rayuwa ake a cikin wannan kurkuku wacce mai ƙarfi ne kaɗai yake iya tsira. Ba a raba abinci a cikin nutsuwa, sai masu ƙarfi sun fara ɗibar nasu, sannan in yayi ragowa marasa ƙarfi su ɗiba. Idan mutum bai samu ba, sai dai ya kwana da yunwarsa. A kullum akan ɗauki gawa guda uku ko biyu a cikin wannan kurkuku saboda baƙin zaluncin da ke faruwa a tsakanin fursunoni. Idan fursunoni za su kwana suna yaƙi a tsakaninsu, ko kallon su dakaru ba za su yi ba, amma fa da zarar fursuna ya karya doka guda ɗaya, take dakarun za su rufe shi da lugudan duka sai sun ga ya suma sannan za su ƙyale shi, kuma a ɗauke shi a kai shi wani ƙuntataccen ɗaki wanda ko kwanciya zai yi ba zai iya miƙe ƙafafunsa ba, kuma ɗaki ne cike da shara, tsutsotsi, ga ɗoyi, sauro da ƙudaje ma sun ishe ka masifa. Ana cikin wannan kallon kallo tsakanin baƙon fursuna da fursunonin gidan, sai wata ƙofa daga san wani ɓangare ta buɗe. Shugaban dakarun gidan ya fito tare da wasu tsirarin dakarunsa masu take masa baya, suka durfafo inda baƙon fursunan yake. Shi dai shugaban dakarun wannan kurkuku ya kasance wani garjejen ƙato mai sura irin ta mutanen farko. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa sadauki ne kuma jarumin gaske mai fasa taro. Shigarsa ta fita daban da ta sauran dakarun gidan, domin rigarsa, takalmansa da doguwar safar hannunsa duk na ƙarfe ne. Takubba biyu ne rataye a bayansa, duk jikinsa a murɗe yake, cike da kwarjini ga jijiyoyi birɗin-birɗin. Sai da suka iso daf da baƙon bursunan, yadda tazararsu ba za ta wuce taku 2 ba, sannan suka tsaya cak. Shugaban dakarun da baƙon bursunan aka yi kallon kallo na tsawon daƙiƙu 5, sannan shugaban dakarun ya ɗan yi guntun murmushi ya dubi baƙon bursunan ya ce, "Sunana Gadaras, ni ne shugaba a wannan kurkuku. Ya kai bawa Insam, Ina yi maka barka da zuwa gidan mutuwa. Labari ya riske ni cewa sau biyu kana samun nasarar guduwa daga can kurkukun a cikin gari, ana kamo ka da ƙyar. To ka sani, nan ba a iya guduwa. Duk bursunan da aka shigo da shi wannan gida, to baya fita sai dai a fitar da gawarsa, don bai isa ya fitar da kansa a raye ba. Yau tsawon shekaru 14 kenan da kafa wannan kurkuku, ni da jama'ata muna gadinsa, ba wani bursuna da ya taɓa karya wannan tarihi. Ka sani, muna da dokoki guda tara a cikin wannan gida. Dokoki guda biyar daga ciki, idan ka aikata su, za a yi maka hukuncin dukan kawo wuƙa gami da horo mai tsanani. Ragowar dokokin guda huɗu kuwa, idan ka aikata su, hukuncin kisa ne a kanka. Ina mai yi maka gargaɗi da ka kiyaye waɗannan dokoki waɗanda za a sanar da kai su yanzu yanzun nan, idan kana so ka tsira da lafiyarka da kuma rayuwarka. Ko da gama faɗin haka, sai shugaban dakaru Gadaras ya dubi wani badakare ya ba shi umarni. Badakaren ya buɗe baki ya ce, "Doka ta farko a gidan nan ita ce." Saraf sai bawa Insam ya tari numfashin badakaren ya ce, "Dakata, bana buƙatar jin dokokinku. Ina son na karya kowace doka ɗaya bayan ɗaya har guda tara. Ina so na ga yadda za a iya hukunta ni. Daga yau ina mai tabbatar muku da cewa babu wata doka da za ta yi aiki a kaina sai dai akan sauran bursunonin naku." Ko da jin wannan batu, sai dakaru da ke kewaye da Gadaras suka ɗauko kulakensu suka yo kansa domin su dake shi. Amma sai Gadaras ya daka musu tsawa ya ce, "Ku dakata, kada ku taɓa shi." Da jin haka sai dakarun suka ja da baya suka tsaitsaya. Gadaras ya dubi Insam ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuke fuska ya ce, "Da kyau, haka nake so na ga jarumi mai dakakkiyar zuciya da ƙarfin hali irinka. Ai kaga ka rage mana wahala tun da ka zaɓi ka karya dokokinmu. Daman mu aikinmu shine mu yi hukunci, mu yi horo. Burinmu kawai a aikata laifi. Ga fili ga mai doki, kai ku kwance masa duk sarƙoƙin da ke jikinsa kuma a nuna masa ɗakinsa na kwana, amma da zarar ya karya doka ɗaya a zartar da hukunci a kansa." Ko da jin wannan batu sai mataimakin Gadaras cikin alamun fargaba ya ce, "A'a ya shugabana, sarki ya gaya min cewa wannan yaro yana da matuƙar haɗari, don haka bai kamata a kwance masa sarƙoƙin nan ba." Gadaras ya daka wa Bartus tsawa ya ce, "Ai so nake na ga iyakar haɗarin nasa, maza ku kwance masa sarƙoƙin nan na ce." Da jin haka sai wasu dakaru biyu suka zaro mukullai suka kwance masa sarƙoƙin da ke hannunsa da ƙafafunsa. Duk shatin ƙarfe ya fito a hannayensa da ƙafafun nasa. Ko da Insam ya ga an kwance shi, sai ya yi miƙa gami da murmushi da murna, domin ji ya yi kamar ya samu ‘yanci ne daga matsayin bawa. Shi kuwa Gadaras sai ya juya da baya ya nufi ƙofar da ya fito da shi da dakarun nasa. Wani badakare daban ya dubi Insam ya ce, "Ka biyo ni." Ba tare da wata gardama ba kuwa, Insam ya bi badakaren a baya suka nausa wani ɓangare daban na gidan. Duk wannan abu da yake faruwa kuwa, sauran bursunonin gidan suna ta kallon baƙo Insam. Ko da aka nufi inda za a da shi, sai gaba ɗaya bursunonin gidan suka biyo su a baya. Hakan ne ya sa Insam ya fahimci cewa lallai akwai wani abin da ke shirin faruwa, don haka sai ya yi shirin tarar koma menene a ransa. Lokacin da aka iso wajen rukunin dakarun baccin bursunonin yake, sai Insam ya hango wani babban ɗaki guda ɗaya wanda ya bambanta da sauran ɗakunan. Zaune a ƙofar ɗakin bisa wata kujera wani narkeken ƙato ne baƙar fata, kansa ya sha askin ƙwallon molo, ga ƙaton yari guda biyu a kunnuwansa, yana da saje gami da murtukeken gashin baki. Wannan baƙin mutum ya kasance mummuna kuma dogo ne sosai, domin a gaba ɗaya gidan babu mai tsawonsa da ƙira irin ta sadaukai face Sadauki Gadaras. Fursunoni 20 ne a zagaye da kujerar da wannan baƙin mutum yake zaune, suna ta fadanci, kai da gani ka san shi ne shugaban fursunonin wannan gida. Duk fursunan da ya zo wucewa ta gabansa sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa biyu, ya yi gaisuwa sannan zai wuce. A cikin fursunonin da ke kewaye da shi akwai masu yi masa fifita, akwai mai yi masa tausa, Sannan akwai masu ɗauke da farantan 'ya'yan itatuwa da abinci da ababen sha kala-kala. Shi dai wannan baƙin bawa ana kiransa da suna Barsat. A iya rayuwar Barsat, bisa bincike da aka yi, ba a taɓa ganin yayi murmushi ba, sai dai dariyar mugunta. Kullum da koyaushe fuskarsa a murtuke take, babu wani annuri. Zuciyarsa cike take da zunzurutun rashin tausayi da zalunci. Shi kansa bai san iyakar adadin mutanen da ya kashe ba a rayuwarsa. Yanzu ne dubunsa ta cika, aka kamo shi da ƙyar aka kawo shi wannan gida, shi da yaransa guda 40, sakamakon shiga gidan sarkin Kisra da nufin yin sata da ya yi. Aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Lokacin da bawa Insam ya zo zai wuce ta gaban Barsat, sai ya kau da kai, ya yi kamar bai gan shi ba. Ya wuce gaba ya bar badakaren da ke masa jagora. Kawai sai ya ga badakaren ya ratse gefe guda, ya tsaya cak, ya juya baya. Wasu bursunoni kimanin su 20 suka taho da gudu suka yi wa Insam ƙawanya. Ɗaya daga cikinsu ya dube shi a fusace ya ce, "Kai wannan baƙon bursuna, ka yi ganganci da ka ƙi sauraron dokokin gidan nan guda tara ɗazu. To ka sani, wancan na zaunen shi ne sarkin gidan nan, hatta dakaru ma shakkarsa suke yi, bare kai fursuna. Dole ne ka rinƙa gaishe shi sau uku kullum kana durƙusawa bisa gwiwoyinka a gabansa. Wannan yana daga cikin dokoki guda tara na cikin wannan gidan." Sa'ad da Insam ya ji wannan batu, sai ya ƙyalƙyale da dariya. Sannan ya dubi bursunan ya yi magana ya ce, "Yau an samu sarki na biyu a gidan nan, ni ma sai dai a rinƙa gaishe ni kamar yadda ake gaishe shi." Kafin Insam ya gama rufe bakinsa, tuni bursunonin da suka kewaye shi sun lulluɓe shi da duka, sun durƙusar da shi ƙasa. Kawai sai aka ga ya yunƙura sama ya watsar da su, wasunsu suka yi sama tamkar da majajjawa aka janye su, suka dawo ƙasa. Wasu suka bugu da jikin gini suka zube a ƙasa. Bursunoni suka sake tasowa da sauri suka kuma rufo shi. Aka rugunsume da faɗa. Duk bursunan da Insam ya nausa sai a ga ya baje a ƙasa ya kasa miƙewa. Idan kuwa a ƙafa ko a hannu ya naushe shi, sai dai a ji ya kwarma ihu sakamakon karyewa da ya. Kafin cikar daƙiƙa 120 ya bazar da bursunoni 20 a ƙasa. An rasa ɗaya wanda zai iya miƙewa a cikinsu. Ko da ganin haka, sai sauran bursunonin da ke wajen gaba ɗayansu suka yo kansa za su afka masa. Amma sai Barsat ya dakatar da su, ya daka musu tsawa, suka tsaya cak. Barsat ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, ya tako da ƙafafunsa tamkar wani toron giwa, ya zo dab da Insam ya tsaya, kai ka ce zaki ne a gaban wata kyanwa, saboda bambancin girmansu. Barsat ya sunkuyo da fuskarsa daidai kan Insam ya ce, "Kai yaro, ai ba a sarki biyu a birni guda. Shekara ta 7 a gidan nan, ba a taɓa samun tsageren da ya yi min rashin kunya ba sai kai. Tabbas ƙwarin zuciyarka ya burge ni, sai dai ka yi a banza, domin yanzu zan ƙarar maka da ruhin numfashinka." Sa'ad da Insam ya ji wannan batu, sai ya yi murmushi kuma ya juya wa Barsat baya cikin jin izza gami da yarda da kai ya ce, "Ba za ka iya kashe ni ba, face kwanakina sun ƙare. Ka ja mutuncinka da kimarka, in ba haka ba kuwa za ka ji kunyar da baka taɓa ji ba." Kafin Insam ya gama rufe bakinsa, Barsat ya kawo masa wawan mangari a wuya. Cikin zafin nama, Insam ya sunkuya, hannun Barsat ya doki iska. Nan fa suka katame da masifaffen faɗa, ya zamana cewa Barsat na kai wa Insam naushi da bugun hannu da ƙafa, shi ma yana karewa da ƙafar da hannu. Duk sa'ad da suka haɗa jiki, sai ka ji kamar duwatsu ne suka haɗu. Nan fa mamaki ya kama gaba ɗayan fursunonin da dakarun da ke cikin wannan gida. Sai da Insam da Barsat suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna gwabzawa, amma ɗayansu bai samu nasarar naushin ɗaya ba a inda zai jigata ba. Ko da suka ga wannan naushi da bugu da suke yi ba zai kai su ba, sai suka ja da baya suka yi tako-tako suna kallon juna kamar zakaru. Kowannensu tunani da mamaki yake a cikin ransa bisa ganin yadda ƙarfinsu ke neman zuwa ɗaya. Nan fa suka fara tunanin dabarar da ya kamata su yi domin samun nasara. Kawai sai Barsat ya ɗaga hannunsa guda ɗaya Take wani daga cikin yaransa ya jefo masa takobi ya taɓe. Ko da ganin haka sai Insam ya daka tsalle sama daga inda yake, tamkar daga cikin baka aka harbo kibiya. Ya yi wata irin alkafura a sama ya fusgo kulaken waɗansu dakaru guda biyu da ke hannayensu, sannan ya duro ƙasa bisa ƙafafuwansa yana mai gyara tsayuwa. Gaba ɗaya dakaru da bursunonin da ke kewaye da wajen ba su san sa'ar da suka kama yi wa Insam tafi ba, saboda ganin irin wannan gagarumin bajinta da ya yi. Dole ne Insam ya burge duk wanda ya ga yadda ya iya yin wannan abu a cikin lokaci ƙanƙani. Cikin fushi Barsat ya dubi dakarun da bursunonin yana mai daka musu harara. Nan take kowa ya yi sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Faruwar hakan ke da wuya sai Barsat ya rugo zuwa kan Imsan yana mai kwarara uban ihu mai matuƙar firgitarwa. Ƙarar takun sahun ƙafafunsa suka cika dodon kunne. Ihun da ya yi kuwa ya firgitar da kowa da ke wajen, amma shi Imsam ko gezau bai yi ba, kawai sai ya ƙara gyara tsayuwarsa yana jiran isowarsa. Barsat na riskar Insam kawai sai suka rugunsume da sabon azababben yaƙi mai matuƙar haɗari da ban tsoro. Barsat ya rinƙa kai wa Imsan sara da suka da takofi cikin tsananin zafin nama, shi kuwa Insam yana karewa. Duk sa'ar da takofin Barsat ta haɗu da kulake, sai dai ka ji ƙarar haɗuwar ƙarafa kuma da tartsatsin wuta ya tashi, domin su ma kulaken da ƙarafa aka yi su. Nan fa Barsat ya dage iya ƙarfinsa yana ƙoƙarin tafkawa Insam mummunan sara domin ya tsarge shi, amma sai abu ya gagara. Haka dai suka ci gaba da baƙin gumurzu wanda ya ɗugunzuma hankalin kowa a wajen, saboda kuskure ɗaya zai iya jawo hallakar ɗayansu. Shi ma Insam yana ta ƙoƙari ya gabzawa Barsat kulake a fuska ko aka, amma sai abin ya ci tura. Ko da suka shafe kusan daƙiƙa 700 a cikin wannan hali, sai suka sauya salon faɗan, suka koma kaiwa juna naushi da bugu hannu da ƙafa. Sai gashi kowannensu yana amfani da ɗamararsa da hagunsa. Nan fa suka fara haɗawa juna jini da majina, amma kuma kowannensu na iya jure naushin da ɗan uwansa ya yi masa. Tamkar ba jini da tsoka ba ne a jikinsu. Da zarar ɗayansu ya faɗi ƙasa, sai a ga ya yi zumbur ya miƙe, an ci gaba da fafatawa. Ana cikin haka ne gumu ya yi gumu, makaman hannuwansu suka zube ƙasa, sai suka takume junansu da kokawa. Su faɗi nan su tashi can, suka wanka faɗawa kan tarkace da gine-gine. Idan akan tebur ko kujera suka faɗa, sai dai ka ji sun ragargaje. Babu abin da ya ɗaurewa kowa kai face ganin yadda duk girman Barsat akan Insam, amma gashi ƙarfinsu na neman zuwa ɗaya, domin a wannan gumurzu kare jini biri jini ake yi. Kwatsam sai aka ga kowanne daga cikinsu ya damƙe wuyan ɗaya ya shaƙe shi, suka shaƙe juna, sai gashi idanuwansu sun zazzaro har numfarfashinsu ya fara ɗaukewa. Tsulum sai aka ga shugaban dakaru Gadaras ya bayyana a gabansu tamkar aljani. Kawai sai ya sanya hannayensa biyu ya doki wuyan kowannensu akan wata jijiya. Take duk suka zube suka silale a ƙasa sumammu. Faruwar haka ke da wuya sai Gadaras ya dubi waɗansu dakaru guda huɗu da ke tsaye a wajen, sannan ya ɓace ɓat daga wajen. Nan take dakaru huɗun suka yi wa Insam da Barsat kama-kama suka ɗauke su daga wajen. Lokacin da Barsat da Insam suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi, suka tsinci kansu a inda aka kawo su, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ba don komai ba sai don saboda cikin wannan ƙuntataccen ɗaki aka kawo su aka kulle. Tsananin ɗoyi da yake a cikin wannan waje shi ya sa Insam ya kama toshe hancinsa. Ko da ganin haka sai Barsat ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Yaro, kai ne baka saba da wannan ɗaki ba, sau 7 ina kwana a nan, yau ba kai ba bacci, kuma gobe da matsanancin zazzaɓi zaka fita daga nan." Shi dai Insam ko kallon Barsat bai yi ba, kawai yana kallon ginin ɗakin ne yana nazarin ta inda zai fita. Da ya kalli gini da rufin ɗakin sai ya ga cewa na dutse ne, ba zai fasu ba. Sai hankalinsa ya tashi, amma da ya dubi tagar ɗakin ƙarama da ke sama, ya ga an zuba mata wasu sanduna da roduna guda 9, sai ya yi murmushi.
Sai dai kuma babu yadda za a yi ya kai inda tagar take, dole sai da taimakon Barsa. To masu kallo, duka-duka a nan za mu tsaya a cikin wannan labari, sai mu tara a kashi na biyu don jin ci gaban labarin.